Na Yusha Manu, ni ne ciyama na okada nan Sabo Ilesha, Osun State.
Tsawon shekara nawa kai a wannan gari?
Gaskiya a taƙaice yanzu na kusan shekara 10 wani abu.
Ko daga ina ka zo nan garin?
Ni daga Kebbi State.
To, ya kake ganin wannan sana'a ta fita a caɓa?
To, sana'ar tamu gaskiya alhamdulillah, kuma wannan sana'a muna ganin ƙalubale kala kala gaskiya dangane da abubuwan da ke faruwa a cikin gari. Saboda ka ganin mu ba ƙasar mu ba ne, ko ba gaskiya ba. Za a ga mutum ya samu accident, su kuma ya ba da sun gane cewa Bahaushe kake, kawai sai dai a zo a yi ta bugunka. Ba a tsaya a san menene ke faruwa. Abin da suke mana kenan. Amma kuma da an kira ni na je wurin kuma, insha Allah sai ga abubuwan kuma sun zo da sauƙi. Insha Allah.
Yanzu kamar a wannan sana'a, kana ganin yanzu adadin matasa nawa ne misali ta ƙarƙashin ka ST a taƙaice kake ganin suke wannan sana'a wannan gari?
Gaskiya mutanen mu suna da sosai ƙwarai, saboda ina ganin sun fi 200 da wani abu gaskiya. Sun fi 200.
Ya kake ganin tasirin sana'ar ga matasa?
Tasirin sana'a mu gaskiya alhamdulillah, saboda mutanen mu da dama gaskiya wasu sun yi gida, wasu sun yi aure. Yanzu haka abin da ake ciki kuma ana nan ana tattabawa insha Allah.
To, ko akwai wani hanya da kuke bi na bin doka da wani tsari da kuke yi a wannan sana'a don komai ya tafi daidai?
Eh, gaskiya akwai dokoki da dama. Yanzu dokokin da muka saka nan, ya kamata idan ka shigo da gari ka ga waye ciyaman ɗin. In ka ga ciyama, to shi zai za ka biya kuɗin registration, ka yi ID card, ka sai sticker, so sannan shi kenan sai ka ci gaba da aiki. Kuma duk abubuwan da suka faru, insha Allah da ka kira mu ko accident ko wani abu, za mu je mu kai ma ɗauki in Allah ya yarda.
To, a ƙarshe wace shawara za ka ba masu wannan sana'a?
To, ni a ƙarshe shawarar zan bayan waƙa da mu a kiyaye, a rage gudu kuma sosai cikin gari, ko ba gaskiya ba. Saboda gudun nan shi ka kawo matsaloli sosai ƙwarai, sai ga ana samun matsaloli da mu da Yarbawa. Amma idan aka bi a hankali, insha Allah abun zai zo da sauƙi, Allah su yarda.
To, kana da fatan alheri ga sarkin Hausa, ga shugabanninku kuma da abokan sana'a?
Eh, fatan alherin da nake yi da sarkin Hausawa, gaskiya suna kula da mu sosai ƙwarai. Saboda duk abubuwan suka faru da muna kiransu ta waya, za a kai tsaye sun zo, kuma suna taimaka mana sosai ƙwarai.